Su abin da mutane ba su gane ba su ne 'yan majalisu na tarayya da na cikin gida, yes, da 'yan majalisu gaba ɗaya, su ne are there to su tsaya su yi su faɗi ra'ayoyin jama'a, ba ma fa su dawo suna misali project ba ko empowerment ko menene.
Babban kina fata ki zama ɗan majalisa?
Eh, to in aka ce dole sai na zaɓi guda ɗaya, to gaskiya zan so a ce ni ma ina wannan chamber, ina tsaye ina cewa mu a jihar Katsina a Dutsin-Ma kaza muke so, a buga da ni a banni. Ai dai na gaya maka ni 'yar gwagwarmaya ce. So cikin gwagwarmayar da nake yi na yi hada ta siyasa. Kamar da na faɗi maka, Abuja aka haife ni, ina zama a Abuja. Duk inda aka ce maka ga taro na siyasa nan da ake buƙatar wannan in yi playing part, zan je, ina ciki. Sai akwai wani NGO da ya contacting ɗinmu, ya kira mu akan mu zo mu wayar wa jama'a kai da kuma mata matasa kan su ma ya kamata su fito su riƙa shigowa harkar siyasa dumu-dumu a yi da su, ba wai su koma gefe ba, tunda duk su ke zaɓen, da mata da matasa duk su ke zaɓe. To me zai hana su ma su fito a zaɓe su? Saboda su ma za su iya ba da gudunmuwarsu. Duk na zo na yi wannan bidiyo ɗin. To wannan bidiyon da na yi shi ya ƙara ƙarfafa min gwiwa, na ji eh fa wannan fa suna da gaskiya. To me yasa matan ba za su shiga su ma cikin siyasa a yi da su ba? Cikin ikon Allah na yi amfani da ɗan basirar da zan ce Allah ya bani, ko ya ma zan ce dai, na ɗan yi ma na ga ƙudurorin mai girma gwamnan jihar Katsina, da ina bin komai nashi dama. Da na ga ƙudurorin shi na ga kai gaskiya ina da interest akan in wayarwa da mutane, in yi enlightening mutane kan ƙudurorin shi na gwamnatin shi.
Wannan tambayar cewa ya kai sunanki wajen Malam Dikko Radda ya naɗa ki muƙami?
To kafin ma nan ga nan ina baka labari da kaina. Na yi haka, akwai wani ɗan shi da na sani, kusan amini na ne. Na ce gaskiya ni ina son abubuwan da kawunka yake yi. Ga alama jihar Katsina za mu yi gwamna na gari. Ce eh wallahi ai ina ta so ki shigo ki shigo. Ce to yanzu dai zan shigo. Ga script nan na yi, ga kuma bidiyo nan zan yi, wanda a bidiyon gaskiya na tattara ƙudururrukan shi da yake son yi duk na riƙa, dan ni in ina son abu ina iya kwana ina research kan abin da nake so in yi. Na haɗa, ina ji bidiyon 3 minutes, na yi summarizing komai, wanda shi mai girma gwamna da ya ga bidiyon ya kalli abin ya burge shi, ya kira ni ya ce in zo zai man interview. Da ya man interview, interview ma mai wahala, in na tunda na ce media, idan ya yi nan sai in yi nan, in ya ba ya ɓullo man, ka san dai interview da yanda za a ɗan so a rikita ga a ga capacity ka. Haka Allah ya sa har na ansa da kyau. Ya ce to ba damuwa, in turo da CV ɗina, in tura ma SSA Isa Miqdad CV ɗina. Haka fa shikenan kawai. Sai na waye gari wai an bani SA. Ranar ban yi bacci ba dan farin ciki.
Ni dama na so in ce to lokacin da aka ayyana sunan ki ya kika ji?
Shine na gaya maka bacci ma kasa yi na yi. Na je gidanmu ina ta ihu, ina gaya wa mamanmu, ina ta kunna waƙar Dikko Radda na bi dan ubana.
Yanzu abubuwa ne guda biyu, ga harkar fim ga kuma harkar siyasa. Wace ce kike fatan zaki ɗore da ita daga nan har zuwa abin da ya sauka?
To duka harkokin nan biyu ba zan iya barin ko ɗaya ba.
A siyasance ina kike hangen kanki nan da shekara 10 masu zuwa a siyasance?
Ban wannan dai ba zan iya faɗi maka ba, like I cannot, amma dai zan iya cewa a siyasance kamar nan da shekara 10 ina so ya kasance ina cikinta, ina ba da tawa gudunmuwar, ko da ta wannan fannin ne da aka sanni da ita ta media, ina gaya ma, ka gane, ina gaya ma mutane ƙudurorin misali gwamnati masu kyau da sauransu, da kuma encouraging, ƙarfafawa mata da matasan still gwiwa su fito a yi da mu.
Tunda dai kun ita siyasa tana da wasu ɓangarori musamman guda uku. Akwai na tsayawa takara, akwai na riƙon jam'iyya, akwai kuma na ainihin naɗa muƙami. Ke wane daga ciki ya burge ki?
Ni in aka ce misali in zaɓa, Ni mutum ce wadda nake son bani barin magana. Idan ka yi min abu, sai na faɗi. Kuma ni mutum ce wadda idan na ga an ka yi ma wani wanda ba daidai, ka yi ma wani ba daidai ba, zan tsaya a yi faɗa da ni. Ban ma san shi ba ma, wani lokaci ina iya tsaya mashi. So for wannan reason ɗin, ina ganin in ma zan yi wannan kamar naɗa wannan, in zan zaɓa cikin ukun da ka ce, zan fi so a ce na je na jajirce, na yi magana da muryoyin jama'ata.
Misali a ce kila ke ce gwamna ko sanata.
A'a, Ai gwamna baya magana da muryar jama'a, shi executive ne.
Wato naɗin mukami kenan.
Naɗin mukami kuma shi wannan abu ne na office zai aiwatar. Su abin da mutane ba su gane ba, su ne 'yan majalisu na tarayya da na cikin gida.
Majalisun dokoki
Yes, da 'yan majalisu gaba ɗaya, su da are there to su tsaya su yi, su faɗi ra'ayoyin jama'a, ba ma fa su dawo suna misali project ba ko empowerment ko menene.
Yanzu dai ke kina fata ki zama ɗan majalisa?
Eh, to in aka ce dole sai na zaɓi guda ɗaya, to gaskiya zan so a ce ni ma ina wannan chamber, ina tsaye ina cewa mu a jihar Katsina, a Dutsin-Ma kaza muke so, a buga da ni a banni.
DW Hausa.